Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, al'ummar duniya baki ɗaya. Mu kula, mu bi umarni. A duk inda ka tsinci kanka, ka bi umarnin abin da hukumar ƙasar take magana a kai. Ɗan uwa, ‘yar uwa, ku kula, ku zauna a gida. Saboda ni ma na zauna a gida. Coronavirus ba ƙarya ba ce. Saɓanin abin da wasu mutane suke faɗa, suna ƙarya ce, ƙarya ce, ko kuma wasu suna maganar ba ta kama baƙi, ba ta kama baƙi. Duk wannan ba magana ba ce. A kiyaye, a bi umarnin likitoci. Abin da likitoci suka faɗa, a bi shi yanda suka faɗa. Yawan taro a wuri a ragu. Yawan mu'amala da mutane da ake yawan irin gaisuwa da abubuwa haka, tunda an nuna wannan cuta ita ba hanyar da tafi saurin yaɗuwa a kanta, irin yawan musabaha da cakuɗuwa da mutane ta fi saurin yaɗuwa ta wannan wurin. To tunda likitoci sun mana bayani sun ce a haƙura har zuwa lokacin da Allah zai kawo sassauci akan wannan cuta, a ɗan janye wa'innan abubuwan. To da Allah da Annabi jama'a a kula, a kula. Wannan abubuwa da ake faɗa ana faɗa ne saboda lafiyar mu, lafiyar ku, lafiyar su. Shi ne, da Allah jama'a a kula, a zauna a gida. Mu mazauna cikin garin Saudiyya wanda suke a Riyadh, Makka, Jidda, Taif, to da Allah a bi umarni abin da hukumar ƙasar ta faɗa. A bi doka a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.